Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da My New Science School. A yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi rajista. Misali, a ce ka zo a matsayin sabon ɗalibi ko ka samu namban mu a wani wuri kuma kana so ka yi rajista. Bayan rajista, za mu yi bayani kuma akan me da me muke yi ko kuma ta yaya ne muke koyarwa. Yanzu za mu fara ne da rajista. Abin da muke nufi da rajista shine ka biya kuɗi. Bayan ka biya kuɗi shine kawai ka yi rajista. A baya muna ɗaukan bayanai kamar irin suna, namban waya, gari da wasu abubuwa dai da yawa har mu ba mutum registration number tun a farko. Amma yanzu mun bari sabili da mutane da yawa za su yi rajista su gama komai da komai, sai kuma a wurin karatun sai su ɗan dakata ko kuma su riga dai jan lokaci. Wannan ne ya sa yanzu idan mutum ya yi rajista, mana akan abun da ke faruwa yanzu kenan, idan mutum ya yi rajista, bayanan nan za mu ɗauka ne a lokacin da ya cika ko kuma ya kammala abubuwan da muke so mutum ya koya. Daga nan shine za mu yi masa, za mu ɗau bayanansa domin a karatu ko kuma in ce darasi na gaba. To, rajista ina nufin biyan kuɗi. Bayan ka biya kuɗi, za mu saka a group na farko kenan, sannan za mu tura maka darussan da ake da buƙata ka gama ko kuma in ce ka karanta. Bayan nan za mu tura maka kuma, mana a haɗe za mu turo su duka a lokaci ɗaya. In muka tura darussan, sai kuma mu tura exercises, ma'ana tambayoyi ne da za su buƙaci ka yi rubutu, ka karanta, sannan ka fassara. Idan aka ce exercise, yana nufin kaman aikin yi. Bayan ka yi karatu, domin abubuwan da ka karanta, duk da cewa ka gane, domin su zauna da kyau, kana buƙatan ka yi exercise, ka horar da bakinka ya iya faɗin waɗannan ababe, sannan kuma ka ƙara samun wasu misalai da yawa da zai sa ka fahimci abin da ka karanta da kyau. Wannan su ne muke kira exercise. Abu mai muhimmanci a gare mu shine yin wannan exercise ɗin, duk da cewa shine ɓangare mafi wahala na wannan karatu ɗin. Za ka iya gama darussan nan cikin sati ɗaya, amma ba lallai ne ka gama exercise ɗin a cikin sati ɗaya ko zuwa biyu ba ma. Damuwanmu kuma akan abin da muke ƙarfafa mutane kullum shine su kammala yin exercise. Yayin da ka kammala yin exercise, to ko shakka babu za ka koyi duk waɗannan abubuwa waɗanda ka koya daga darussan. So a taƙaice wannan shine rajista. Ka biya kuɗi, sannan kuma mu saka a group, mu tura maka darussa. Wannan shine ɓangaren rajista. Sannan kuma akwai wasu matsaloli da ake samu wani lokaci mutum ya tura kuɗinsa kuma ya mana magana, watakila mu zo dai ba mu gani ba, ma'ana ba mu ga chat nashi ba, sai daga baya mu zo mu gani mu sa shi a group, ko kuma ya ga ya daɗe ba a yi masa magana ba. To solution, ma'ana mafita, shine idan har ka tura kuɗin ka kai wasu awanni kuma kana buƙatan misali kulawa ta gaggawa, sai ka tura mana saƙon text message da number wayankan, za mu je mu duba WhatsApp ɗin, sannan mu yi adding naka a group. Abun da ke faruwa shine lokuta da yawa masu yi mana messages suna nan da yawa, so ka ware waye ya yi rijista da wanda bai rijista ba, sai ka bi messages ɗin gaba ɗaya. Wani lokaci kuma bin messages ɗin ba kullum muke iyawa ba, kasancewan ba kowa ne zai yi maka messaging na zai yi rajista ba, sai dai ka ga yana faɗin wasu abubuwan da zai ɓata lokaci, kuma kaga irin wannan aiki yana buƙatar lokaci sosai. So muna maintaining lokutan mu, ba muna buɗe da saƙonnin mutane, amma ba kowane lokaci na rana ba. Wataƙila yawanci ma zan ce da daddare ne muke buɗe saƙonnin mutane. To idan ka ga ba a buɗe saƙonka ba, abin da za ka yi shine ka tura mana text, musamman in ka yi rajista. Duk da cewa na ba da bayanin yadda muke karatu kaɗan, amma bayani ne nake akan rajista. To kafin bar rajistan in shiga ɓangaren yadda muke karatu gadan-gadan, ina so ka sani cewa Ɗalibanmu kashi biyu ne, akwai waɗanda suke karatun da kansu a haka, akwai kuma waɗanda suke rajista muke sa su a group. Bambancin wanda, ma'ana bambancin tsakanin su biyun nan shine kawai biyan kuɗin nan, ma'ana yin rajista. Idan ka yi mana message a WhatsApp ba tare da yin rajista ba, ɗaya kake da waɗannan mutanen da misali ba su ma taɓa yi mana message ba, kasancewan kowa yana karatunsa ne haka. Abu da ke ƙoƙarin cewa a nan shine, don ka yi mana magana a WhatsApp ko kana yin tambayoyi, ma'ana kamar ka ce yaushe za a fara, misali kana tambaya yaushe za a fara ko kuma ta ya za a yi karatun a saka, misali dai kana wasu tambayoyi akan karatun amma ba tare ka yi rajista ba, yadda za mu yi handling naka ba shi da bambanci da wanda bai rajistan ba, ma'ana wanda ma bai mana message ba, kasancen ba rajistan ka yi ba. Domin muna samun ma'ana wahala samun lokaci mu riƙa chatting mutane, kasancewan darussan da muke yi suna buƙatar lokaci sosai. So idan ka yi rajista ne, nan ne kake da haƙƙin mu riƙa kula da saƙonninka. So shi yasa in ka zo ka yi rajistan kawai, ko kuma ka yi amfani da irin wannan darasi ka samu ƙarin bayani. Shi ne ma dalilin yin waɗannan darussa ɗin ko kuma irin wannan darasi ɗin, domin ba za mu riƙa bin kowane chat na WhatsApp kamar da a ce mutanen kaɗan ne ba, ko kuma yadda dai kake chatting da mutum haka. Babu lokacin nan, shi ya sa muka yi wannan darasi ɗin. So idan har ka yi rajista, kaga ka fita daga cikin waɗanda misali za mu riƙa misali replying time zuwa time. In ka gaba ma replying ba, kawai ka tura mana saƙon text, muna zuwa muna gani, za mu yi adding naka a cikin group kai tsaye. To yanzu kai me bambancin ka kai da kai rajista da kuma wanda yake cikin group? Bambancin ka shine da shi, ma'ana wanda yake cikin group, kai kana da ma'ana za ka ga darussa, sannan kuma za ka turo exercise. Abin da nake nufi a nan shine kai da shi ɗin duka za ku samu darussa kala ɗaya ne. Idan misali shi zai je da karatun darussan first step ne, ba matsala, second step ne, ba matsala, amma kai za ka karanta ba, ma'ana za ka yi karatun sannan za ka yi exercise. To exercise ɗin nan shine babban bambancin ku. Wani lokaci za mu sa mutane a cikin group sai su ga kamar ko misali za mu riƙa yin darussan online kai tsaye haka da su. Muna irin wannan amma ba kullum ba ne. Babban abun ko kuma babban inda karatun yake shine wurin yin exercise ɗin nan. Shine babban bambancin ka tsakanin wanda ya joining group da kuma wanda bai joining group ba, ma'ana bambanci tsakanin mutane biyun. So idan ka yi joining group, za mu baka lokaci na yin karatu. To, ta baka lokaci ya nuna kominka dai yana ƙarƙashin kulawa. Wannan shine in ce ƙarshen bayani akan rajista. Bari mu je kan bayani yadda muke karatu. Yadda muke karatu shine za mu ɗauki darussa ne na first step idan mutum bai san komai a cikin Turanci ba. Idan muka ɗauki darussan first step, za mu tura masa. First step darussa ne waɗanda suke guda 18, ma'ana 18 lessons ko kuma in kira su da videos. Waɗannan darussa su ake so ka gama su a cikin wata ɗaya. Ma'ana darussa 18 za ka kammala su a cikin wata ɗaya. Ba kammala sun ba ne aiki, ka yi exercise da za su biyo bayan su shine, ko kuma in ce shine abu mai wahala. To don haka abin da za ka buƙata shine darussan da kuma wani darasi a gefe da ke bayani akan yadda za ka yi waɗannan exercise ɗin.
Idan ka buɗe kowane darasi daga cikin wannan darussa guda 18 ɗin nan, za ka samu a ƙarshen su kowanne yana da wani exercise da za a baka na gwaji ka yi. Wannan exercise na ƙarshen darussan ba shi ne exercise da muke so ka yi ba. Exercise da muke so ka yi shi ne wanda za mu tura maka wani bidiyo a gefe yana bayanin akan yadda za ka yi darussan nan, ma'ana yadda za ka yi exercise na darussa 18 ɗin nan gaba ɗayansu. In ka shiga cikin wancan, za ka exercise ɗin suna nan da yawa. Misali, a ce ka kawo example na wani abun da aka koyar. Misali, mu ɗauki darasi na farko, mu ce lesson 1. A cikin lesson 1 mun yi bayani akan misali pronoun. So sai mu ce ka kawo pronoun, dukkan pronoun da ka taɓa koya ko kuma da ka koya a cikin lesson 1, shine exercise 1. Sai ka je lesson 2. Shi kuma a lesson 2 mun koyar da wani abun ne ko shi kuma, ko kuma in ce ƙarin bayani dai akan wannan pronoun ɗin. Sai mu ce ka kawo misalai kamar 100 na wannan pronouns ɗin. Da haka da haka har ka kammala waɗannan darussa, ma'ana zuwa na 18. So kaga inda ana samun misalai kamar 100, kaga dai za su yawa kafin ka gama waɗannan darussa na 18 ɗin nan. To ina muka yi bayanan yadda za ka yi wannan exercise ɗin, ko kuma a cikin kowane darasi mai muke da buƙata? Mun yi bayanan ne a cikin wani darasi keɓaɓɓe da muka kira shi da suna exercise for, muka ce exercise for first step. Sunan bidiyon kenan, ko kuma ce sunan darasin kenan. To idan ka je ka kalli wannan darasin ne za ka san me ake da buƙata a cikin kowane darasin da ka kalla cikin darussa 18 ɗin nan. Don haka za ka gane cewa domacin ka kammala waɗannan, ma'ana mataki na farko, kana buƙatan darussa guda 18 da kuma darasi ɗaya da ke bayanin yadda za ka yi exercise. Su waɗannan exercise ɗin, idan ka kammala su, za ka tura mana. Ta ya za ka tura mana shi ne, exercise ɗin yana magana akan cewa ka yi karatu, ma'ana farko za ka yi rubutu, sai ka yi karatu, sai kuma ka yi fassara. Za ka rubuta, ka karanta, ka fassara, sai ka tura mana. Idan ka tura mana, za mu dubi yadda ka karanta, yadda ka fassara, da kuma yadda ka rubuta duka, sai mu gane lalle ka fahimci abin da muka koyar a cikin wannan darasi da kai na exercise. Misali, wannan duka akan lesson 1. A lesson 2 ma in ka gama exercise ɗin kamar yadda wannan lesson ya ce, shi ma dai za ka tura mana sai mu gani. Za mu gani lalle ka yi lesson 2 yadda ya dace. Haka har ka je lesson na 18. Kafin nan za ka yi exercise da yawa. Yin su da yawa kamar yadda muke ta faɗa kullum. Mun yi su a hakan ne dalili da shi yare ana koyarsa, ko kuma in ce komai da ake koya, dole sai da misali yi kullum. Ba zai yi kawai ka ji abu yau sau ɗaya sai ka je ka riƙe shi a haka ba, ba kowa ke iyawa ba. So, amma idan ka yi exercise, a cikin exercise ɗin za ka samu abun rubutawa da yawa, misalai da yawa, zai sa ka riƙe abun yadda ya dace. Ta ya za ka yi ka iya yin bayanai ko kuma ka iya kawo misalai kamar a ce 100, kamar yadda dai muka yi bayani nan? Akwai darussa musamman da muka yi yadda za ka samo bayanai cikin sauƙi. Yanzu muna zamani ne na na'ura, ko kuma in ce zamani ne na AI. Idan kana son jimloli 100 misali, kawai za ka rubuta mishi, sai ka ce kana son jimloli 100 ta amfani da shi AI, za ka samu jimloli 100 kawai sai dai ka rubuta. Abu mai muhimmanci a nan shine, idan ka zo za ka rubuta da hannu, ma'ana za ka mana rubutu a bairo, ba ka rubuta ta kwamfuta ba ko kuma ta WhatsApp ko wani abun ba, za ka yi rubutu ne, za ka sayi littafi da alƙalami ko kuma in ce da bairo, ka rubuta duk wani abun da ya zama na exercise, sannan ka karanta sai ka tura mana. Wurin karantawa da turawa Ma'ana bayan ka rubuta yanzu abun da aka, misali an tambaye ka a darasi na biyu ka kawo example, ma'ana ka kawo misalan jimloli 100, sai ka je ka yi amfani da AI ka nemo misalan jimloli 100 ɗin nan. To yanzu kana so ka turo mana, ya za ka yi? Shine muna da shi ta hanyoyi biyu. Na farko, za ka tura mana hotunan rubutun da ka yi, sai kuma ka yi voice, ma'ana voice note, kana karanta waɗannan peji bayan peji. In ka zo akan darasi na farko sai ka yi bayani fa yanzu kana karatu ne akan darasi na farko. In ka zo na biyu, kana karatu ne a darasi na biyu. In ma darasi na biyu B, ma'ana akwai question, ma'ana tambaya na farko A, akwai tambaya na farko B, duk wanda kake sai ka yi mana bayani. In kai haka shi kenan, za mu zo mu duba. Abu na gaba kuma shine kana iya yin bidiyo. Maimakon kana ɗauka mana hoto ka tura, kana iya ɗauka mana bidiyon wannan paper ko kuma in ce littafin da ka yi rubutun nan kana karatu kana fassarawa, sai ka turo mana. Hanya biyu kenan. To, na yi bayani akan AI, ya kuma a ce mutum bai iya amfani da AI ba, yaya za a iya amsa wannan tambayoyi ko kuma ya za a iya amfani da AI ɗin har ya samu waɗannan jimloli 100 ko wasu abubuwa da aka lissafo ɗin nan? Mun yi maganin hakan ta hanyar yin darasi musamman akan wannan AI ɗin, ta yadda ko da baka san komai ba za ka fahimci yadda za ka yi amfani da AI ɗin. Ba iya exercise ɗin nan kaɗai zai amfane ka ba, abubuwa da yawa zai amfane ka. Za ka iya koyan Turanci, ka koyi duk abin da kake so ta amfani da AI ɗin nan, ka samu duk abin da kake so kuma. So mun koyar da za ka yi amfani da AI ɗin a darussa guda biyu wanda muka samu musu suna. Na farko AI, muka sa ChatGPT 1, muka sa AI ChatGPT 2. Suna cikin darussan da muke haɗawa da su lokacin da za mu tura maka darussan da za ka fara ma karatun da su. To ashe a nan na yi bayani akan za mu tura maka darussa 18, sannan kuma mu tura maka darasi ɗaya da ke bayani yadda za ka yi exercise ɗin. Waɗannan darussa 18 ɗin suna dunƙule ne a wuri ɗaya, abun da ake ce masa playlist. Ma'ana za mu tura maka link, za ka ga darussan first step, kana taɓawa sai kai ka YouTube, za ka ga darussa a jere guda 18. To amma a WhatsApp za mu tura maka kawai guda ɗaya ne haka, alaman ɗaya, kana taɓa shi kana zuwa YouTube za ka same su guda 18 a jere. Sai darasi na gaba za mu tura maka wannan darasi ɗin da muka ce zai yi bayanin yadda za ka yi exercise ɗin nan. Za mu tura maka shi. Kaga yanzu kana da video guda, ma'ana za mu tura maka abu biyu kenan, link guda biyu. Na farkon nan yana ɗauke da 18 idan ka buɗe, wannan kuma guda ɗaya ne kawai idan ka buɗe. Sai na gaba za mu tura maka wani bidiyo mai suna AI 1. Sai na biyun, ko kuma in ce na huɗu, shine AI 2. Waɗannan su ne darussan da za mu tura duk wanda ya yi rajista. Da zarar mun tura maka su, kusan mun gama maka komai da komai, kawai muna jira ka turo mana bayananka ne. Ta yaya? Shine za ka gama kallon darussan da suke nan ne duka 18 ɗin nan, sannan ka zo ka kalli wannan darasi ɗin. Ma'ana bayan ka fahimci komai a nan har kana jin ka kaman ka iya ma Turanci, sai kuma ka zo ka kalli waɗannan, ma'ana wannan na farkon nan, za ka ji zai maka bayanin yadda za ka yi tambayoyin da za a tambaye ka daga cikin darussa 18 ɗin nan. Idan ka zo ka gama da wannan bidiyo ɗin, sai ka fara rubutu, ka ji me dama ka ji me aka tambaye ka darasi na farko, sai ka yi ka gama ka turo mana, ka yi na biyu ka yi ka gama ka turo mana, ko kuma ka jira sai ka gama komai da komai ka turo mana su a lokaci ɗaya. Mu ba mu da matsala da wannan. Bayan ka gama kallon wannan darasi ɗin, za ka ji tambayoyin da ake so a yi ɗin, amma kafin ka fara rubutun kana buƙatar ka kalli wannan da wannan ma, domacin za ka ji tambayan da aka maka daga nan, amma ba za ka yi kawo abubuwan da ake da buƙata. Misali an ce ka kawo jimloli 100 a nan, To kaga kana buƙatan ka san yadda za ka ƙwaƙulo jimloli 100 ta amfani da AI ɗin nan. Idan ka yi hakan, kaga sai mu ce ka samu mafita, ka ga darussa, ka ga exercise, kuma ka yi amfani da wannan bidiyon ka koyi yadda za ka yi exercise ɗin. Daga nan sai kai ka tura mana. Babban aikinmu a nan shine za mu dubi abubuwan nan da ka tura mana. Shin ka yi su yadda ya dace? Ka karanta yadda ya dace? Ka fassara yadda ya dace? Za mu bi duk abin da ka tura ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ka turo su, mu ma sai mun ji su kuma mun ji ka yi su yadda ya dace ko ba haka ba. Sannan za mu saka a group kamar yadda na faɗa a farko. Wannan group da muka saka akwai ɗalibai irinka da suke fama da irin wannan exercise ɗin. Kana iya tambaya, za ka samu kowane group kake, za ka samu masu kula da group ɗin, kana iya tambayan su ko kuma ka tambaye ni kai tsaye. In har ka bi wa'innan ƙa'idoji ka gama waɗannan exercise ɗin, ma'ana kai gama da exercise na cikin nan na darasi na farko har na ƙarshe, kuma a ce kai kai da kanka baka cuci kanka ba. Me ma'anan cutan kanka? A ce sai ka zo ka ga wannan abun na da wahala, sai ka ba wani ya yi duk abun da muka faɗa daga cikin wannan darasi ɗin. Shikenan, wataƙila da numban ka yake amfani yake turo mana bayanan, amma a ƙarshe shi ne ya samu ilimin. To in har kai kai komai da kanka a nan kamar yadda muka faɗa, ba makawa za ka ga ma'ana canji sosai akan Turanci. Kada ka manta, da zaran ka yi rajista wannan gama waɗannan abubuwa gaba ɗaya, za mu baka ne wata ɗaya idan ban manta ba, kamar yadda muka faɗa a farko. Cikin wata ɗaya ake da buƙatan ka kammala komai da komai, domacin akwai darussan second step. Kamar yadda muka yi bayani na first step ɗin nan, haka su ma a darussan second step suke. Ba bambanci yadda za ka yi da kuma yadda darussan suke da kuma yadda suke da darasin exercise nasu daban, su ma haka nan suke. Sai dai su waɗannan darussan second step darussa ne guda 24. Sannan su exercise na waɗannan darussa na second step suna da zurfi, ko kuma in ce suna da tsanani fiye da na waɗannan first step. Darussan first step, mun sa darussan first step ne ga mutumin da bai iya komai daga Turanci ba. Ma'ana, baka ma san yadda za ka ce ni ba, baka san yadda za ka ce tafi ko zauna ba, baka san komai a cikin Turanci ba, amma ya zama na ka iya karatu da kuma rubutu na Hausa, kuma ka san baƙaƙe. Waɗannan kaɗai su muke da buƙata. Idan baka taɓa, ma'ana baka taɓa yin karatu ba, baka taɓa yin ko na Hausa ba, baka san baƙaƙe ba, abin da za ka yi shine ka yi mana magana, sai mu baka darussan koyon karatun Hausa. Muna da darussan nan su ma a shirye na koyon karatun Hausa. Su kwata-kwata darussa guda biyu ne, da zaran ka kammala su, za ka zama cikakken wanda ya iya karatu da Hausa. Idan baka iya Hausa ba kenan. Bayan ka gama su ne, za ka zo ka fara na first step. Bayan ka gama first step, sai ka zo second step. Kamar yadda muke faɗa, waɗannan darussan first step su darussa ne da suke koya maka Turanci daga matakin farko. Za su koya maka yadda idan ka gama su, za ka samu gabatarwa, ma'ana aƙalla ka san ina aka dosa a cikin Turanci. Sai ka yi darussan second step ne za ka san ƙa'idojin Turanci. Daga nan kuma za ka iya ma koya wa kanka Turanci. Abin da nake nufi a nan shine ka iya, saura gogewa. Tabbas akwai abubuwa da yawa idan aka ce gogewa, domacin kaman wa'inda muke nan a Najeriya, ba za mu ce mun san ba ma wanda ya san komai a cikin yare. Ko da a Hausa ne, ana iya tambayan mutum, duk da cewa Bahaushe ne, amma bai san wani abun ba, musamman in aka je ta yankin da ba ta nan yake ba, kasancewa akwai bambanci cikin A yaren Hausa. Misali, wasu Hausansu daban da na wasu. To, in dai har ka fahimci wannan abun da na faɗa, kusan ka fahimci yadda za ka koyi Turanci. Ka sani cewa yin registration abu ne mai matuƙar muhimmanci, kasancewan idan mutum yana so ya koyi abu, kana buƙatan ka jajirce. Wani ɓangaren jajircewan shine za mu taya ka da shi, kuma kana buƙatan ka san ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Wannan ɓangaren duka za mu kula da shi. Ɓangaren jajircewa shine za mu ba da kwata-kwata wata ɗaya ne, kamar yadda muka faɗa, ka gama waɗannan darussan first step. Ta ɓangaren kulawa kuma za mu saurari abun da ka karanta ka fassara, sai mun yi maka gyara. Wannan abu biyu a kansu kake rajista, kuma su ne abun da za su taimaka maka ka iya Turanci. Domacin mutane da yawa suna mana ka san inda za ka samu littattafan Turanci, ka san inda za ka samu littattafan Hausa, ka san inda za ka samu littattafan Arabic, komai da komai. Kuma ka san yadda za ka, kuma kana da fassara, ma'ana akwai littattafan da suke da fassara. Amma me yasa baka iya Larabci ba ko kuma baka iya Turanci ba? Dalilin shine ba ka samu inda za a kula da kai kamar makaranta ba, ta yadda za a riƙa tunatar da kai yin karatun ma kansa. Wannan shine aikin da muke yi a nan. Sannan darussan da za mu tura maka, duk da cewa ba ma nan muna koya maka online kai tsaye, amma za ka same su da cikakken bayani ta yadda da zaran ka gama darasin baka da buƙatan ƙarin bayani ko kuma ka ce baka fahimci wani ɓangare a ciki ba. Amma in an samu baka fahimtan ba, ka gaya mana, sai mu duba mu ƙara yi maka bayani. To, a ƙarshe, da zaran ka yi mana magana ta WhatsApp, menene ma misali nambar mu ta WhatsApp, a ce ma ba ta WhatsApp ka samu wannan darasi ba, nambar mu ita ce a 081 28 sai 14 sai 18 sai 16. Ka yi mana magana ta WhatsApp, za ka same mu a kai tsaye. Sannan abu na gaba shine, misali kana so ka rajista, kana so ka tura kuɗi, ina ne account number mu? Wannan shine zan rubuta mana kamar haka. A Moniepoint ne sunan bankin, sannan ga number account 6327634002, sunan bankin Umar Adamu, ma'ana sunan account ɗin. Da zaran ka tura kuɗinka ta cikin wannan account ɗin, ka yi mana text idan har kana son, mana idan ka tura mana saƙonni a WhatsApp ba mu replying ba. Ta hakan za mu duba saƙonka specifically daga cikin WhatsApp, sai kuma mu ansa. A lokacin karatu, idan har ka kasa kammala waɗannan darussan cikin wata ɗaya, dole sai ka yi rajista a wata na gaba. Ma'ana idan mun ɗauki na watan ɗaya sai baka kammala a cikin watan ɗaya ba, sai ka ƙara rajista a wata na gaba. Hakan duk ƙoƙari ne akan a sama, misali in ce matsa maka domin cin ka samu ka kammala waɗannan darussa a cikin wata ɗaya. Domin cin abubuwan da muke koyarwa, duk da cewa abubuwa ne da yawa, amma a cikin wata ɗaya kamata a ce ka gama, muddin kana so kai karatun da gaske. Idan baka shirya ba kuma, dama mu ma ba ma magana akan waɗanda ba su shirya da karatu ba. In ka shirya ne za ka zo ka yi mana magana. Kuma tsarin lokaci da bambanci tsakanin na first step da kuma second step. First step dai wata ɗaya ne, second step shine muke bada abin da ya fi wata ɗaya. Sannan kuma registration nashi shi ma daban ne. To amma ko first step kaɗai ka gama, in dai ka gama su kamar yadda ake so ka gaman, dole dai mutum sai ya san ka ziyarci makarantar Turanci, ko kuma in ce mutum zai gane ka yi yaƙi da jahilci. To, fatan mun amsa tambayoyi da yawa waɗanda ake yi mana akan yin registration, kuma muna fatan ba wanda zai maƙale, kuma ba wanda zai cika, ba wanda zai ta yi mana messages ya ji mu shiru, tunda yanzu mun riga mun faɗi yadda za ka yi ka kammala komai da komai. Kawai Sai ka zo mu kai ka mataki na ƙarshe. Mun gode har kullum My New Science School. Kullum fatan mu kowa ya samu abun da yake so. Muna masu muku fatan alkhairi.